To jama'a, American dai ta ƙara ƙaro sojojinta da kuma kayan faɗa wanda aka ga tana rarraba shi a gurare daban-daban na arewacin Najeriya. Wanda a baya idan muka duba za ku gane a zaton mu za mu yi tunanin cewa banda Maiduguri a ciki, amma a wannan karon kuma sai aka hango yawan sojojin da kuma yawan kayan faɗan sai an fi jibge shi a Maiduguri. Inda a baya muna tunanin cewa Sokoto ne da Kebbi, wataƙila da Zamfara, ba amma cika kawo Zamfara ba, an fi kawo Sokoto da Kebbi. Amma wannan karan sai a gano cewa ga baki ɗaya, musamman a yau ɗin nan, inda aka hango jiragen ƙasar Amerika na dakon kaya, wato na dakon sojoji da kuma kayan yaƙe-yaƙe, an zo an jibge shi a jihar Maiduguri kenan, wanda za a iya cewa wannan shi ne karo ina zama na farko dai wanda ake tunanin cewa ya fi kowane karo yanda American ta shigo arewacin Najeriya. Amma jama'a, tambayar da zan muku shine anan: American ta zo ta kawo mana ƙarshen ta'addanci ne ko kuma ta zo ta ƙara mana ne? Ta zo ta kawo mana ƙarshen ta'addanci ne ko kuma ta zo ta ƙara mana ne? Mu dai mun tabbatar da cewa American ba ta taɓa shigowa ƙasa da sunan ta yaƙi ta'addanci ba ta samu nasarar yaƙa ta'addancin nan, don ba zai taɓa yiwuwa ka ajiye yaronka ba kuma ka zo ka ce za ka yaƙi yaronka, sai dai ka ƙara masa ƙarfi ko kuma ka fito da wani siga na wani daban. To a tunanina dai zan iya cewa kamar American a yanzu ne take so ta yi amfani da damarta na wajen jibge sojojinta da kuma ƙirƙiran yadda za ta toni ma'adananmu na guraren nan daban-daban kusan guda uku. To kuma yanzu gashi a ciki har da Maiduguri. Duk da dai gwamnatin Najeriya ta fito ta tabbatar da cewa wannan jibge sojojin da American ta yi da wannan kayan faɗan ba wai shi yake nuna cewa sojojin American za su yaƙi 'yan ta'addar gadan-gadan ba, amma dai tana da yaƙinin cewa za su ba sojojin Najeriya horo, kaji fa, kuma sannan za su ɗan yi musu aiki na yadda za su nuna musu yadda za su yi su yaƙi 'yan ta'adda. To me zai hana ku ba su kayan faɗan ko kuma ku nuna musu yadda za su yi, ko kuma ku ba su kayan faɗan, ba wai ku kawo sojojin ku jibge a arewacin Najeriya ba, sannan a lokacin da ta'addancin ba raguwa yi ba sai dai ya ƙaru? Wannan shi yake nuna cewa fa arewacin Najeriya yanzu ne ma aka fara sa ɗan ba wajen tashin hankali, tunda kun riga kun san dai da cewa American dai ba za ta taɓa zuwa ta yaƙi wannan 'yan ta'addan ba. Kuma sannan a wancan karan ma da aka ce ta kai hari bama-bamai a Sokoto ne ko a Kebbi ne, wanda dukkan mu mun riga mun tabbatar da cewa babu wani ɗan ta'adda ɗaya da ta samu ta tarwatsa, asali ma ƙauyukan talakawa ta je ta tarwatsa. To a fa a yanzu ne za ta yi aikinta. Idan ta kawo sojojinta, za ta zo ta ƙirƙiri kamfanoninta, in tonan daham ne ta tona, in wani ma'adanai ne ta tona, in mai ne ma ta tona, duk dai abin da kuke ganin cewa za a yi shi za a yi. Amma kuma wannan karan Maiduguri ce aka hango. Maiduguri ce fa yanzu wannan karan suka diramma, dan ba a ma maganar su Zamfara, su Kebbi da Sokoto, ba a maganar su, sukan daman already wannan sai riga sun shiga hannunsu tun kwanaki. To yanzu dan sauran ma'adanan da ya rage mana a area su Maiduguri da kuma area yankin tafkin Chadi shi za a je a tono. Kar ku taba tunanin cewa wai American ce za ta kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin. Saboda haka mu yanzu 'yan arewacin Najeriya ba mu da makama, ba mu da madafa, illa iyaka sai dai a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, kuma ana dan motsi ko Allah zai kawo mana mafita. Amma ba inda zaka hango a wannan ɓangaren namu, a wannan abubuwan da suke faruwa, ka yi tunanin cewa an samu wata dama ko kuma an samu wani sauƙi, sai dai Allah ya samu da. To alhamdulillah jama'a, yau ma dai jiragen ƙasar America sun sake cin karo da junansu, sun sake nitsewa a yankin Middle East kenan, inda ƙasar America take ta ƙoƙarin yaƙar jamhuriyar musulunci, inda a kullum take ta tura jirage na yaƙi, wato na ruwa, wajen yadda za su yi su zagaye ruwan Hormuz ko kuma su su zagaye jamhuriyar musulunci yadda suke tunanin cewa za su farmake ta. Bayan sun fito sun tabbatar da cewa ba magana sulhu, ba magana yarjejeniya, babu abin da ya cancanta da Iran illa iyaka a sauya gwamnatin Iran, a kawo sauyi, a dai faɗa su kenan. Inda shugaban juyin juya halin musulunci, wato Ayatollah Khamenei, ya fito ya tabbata, Sayyid Ayatollah Khamenei ya fito ya tabbatarwa su 'yan ƙasarsa da kuma sojojin ƙasarsa akan cewa duk farmaki ɗaya da ƙasar America za ta kai musu, to su tabbatar da cewa za su mai da murtanin da sai ya jijjiga ƙasar America kuma sai ya jijjiga Middle East gabaki ɗaya. An san dai cewa a yanzu haka ƙasar America ba wai muradin kanta take dubawa ba, tana duba muradin ƙasar mamaya ne, tunda sun tabbatar da cewa sulhun da za su yi fa dole sai an kawo maganganun sai an kawo umarni na ƙasar mamaya, inda jamhuriyar musulunci kuma ta tabbatar da cewa ba maganar hannun mamaya a ciki, ƙasar mamaya a ciki, kuma ba za ma su shiga ba. Kuma idan aka ce ƙasar mamaya ce za ta ba ƙasar American bayanai, to sulhun ma.
Ba za su zauna ba. To hakan ya tabbatar musu da cewa ba abin da ya cancanta da su sai yaƙin, saboda sun tabbatar da cewa ko da an yi sulhun fa ba yadda za a yi ba, kuma ko da an tashi an yi sulhun ne, sai dai kawai a sha ruwa a tashi a zo a ci gaba da aikin da aka saba. To yanzu dai ƙasar America tana nan tana ta jibge makamanta, tana nan zunzurutun ma yawan da makaman suka yi, har ma suna samun matsala, wasu ma suna yakar kansu da kansu, suna ganin kamar farmaki aka kawo musu, wasu kuma tsakanin yawa ko kuma ce addu'o'in da muka yi ne suke aiki, har ma suna cin karo da junansu, suna fashewa, suna nocewa a ruwa. To dai mu dai yanzu mun tabbatar da cewa sun tabbatar da cewa za su yi, amma fa har yanzu ba su tabbatar da irin ƙarfin da Jamhuriyar Musulunci take da ba, sai dai suna ganin cewa Jamhuriyar Musulunci a kullum tana fitar da makaman da suke tunanin cewa za su yi musu illa. Kuma sun tabbatar da cewa hari ɗaya idan suka kai ƙasar ma suka kai Jamhuriyar Musulunci, to fa harin farko da za a fara zubar ruwa, za a zubar da wuta, za mu iya cewa ƙasar mamaya za a fara hara, sannan duk ma wani base da yake cikin Middle East za a kai masa hari, sannan idan ta kama har ƙasar America ma za a kai mata hari, saboda ƙasar Iran ta fito ta tabbatar da cewa duk wata ƙasa da duk wani iya duk wata ƙasa da ta taimaka wajen yaƙar su, ko kuma ta bada ya ɓangaranta, ko kuma ta bada dama ƙasar America ta zo ta jibge sojojinta, to ta tabbatar da cewa akwai makamanta fa a ajiye, akwai adadin makamanta wanda idan za a ɗauki tsawon lokaci ne ana yi, to wannan makaman ba ƙarewa za su yi ba. Za a iya cewa dai duk ƙasar da ta sa hannu, ba a ma magana ƙasar mamaya, duk ƙasar da ta sa hannu ko kuma ta ba da haɗin kai, kuma ta ba American haɗin kai, to ta tabbatar da cewa makamanta fa suna nan jibgi jibgi. Saboda haka ci gaba da addu'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga wanda ibtila'in gobara ya same su a jihar Kano, wato ta kasuwar Sabon Gari da kuma Singa, wadda suka haɗu da mummunar gobara wacce ta yi ɓanna tun jiya da daddare har zuwa yau ɗin nan. To muna miƙa saƙon ta'aziyar mu ga asarar da Kanawa suka yi, musamman wannan kasuwa mai tarihi. Mun tabbatar da cewa an yi asarar dukiyoyi, ba mu dai san ta rayuka ba, amma dai dukiya kan an yi asararta. Saboda haka muna taya al'ummar Kano, Ubangiji Allah maida musu, kuma Allah ya sa kafara ne. Kuma muna kira ga gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jihar Kano akan ta duba irin asarar da talakawan nan suka yi, wanda za a iya cewa asara ce ta dukiyoyi. In ba a yi sa'a ba ma, wani daga wannan lokacin ya riga ya tafi kenan, wani kuma zai iya samun ma ba saucewar hankali, saboda yau za a ce inda kake zuwa kake ciyar da yaranka, kake kula, kake harkokinka, a ce gabaki ɗaya ya riga ya ƙone. Saboda haka muna mika ta'aziyya, kuma muna kira ga gwamnatin tarayya da kuma ita kanta gwamnatin jihar Kano akan ta shiga ta taimakawa wa'annan 'yan kasuwa. Ubangiji Allah tsare gaba, Allah tsare.